إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bayan haka, yan uwa masu girma, abinda khutba ke tattaunawa a wannan juma'ar, wadda 4 ce ga watan Zulqada na shekara 1446 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 2 ga watan Mayu na shekara ta 2025, shine wasu daga cikin hikimomi da manufofin da Allah maɗaukin sarki ya shar'anta aikin hajji zuwa ga bayansa. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai. Muna yabansa, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙonsa tsari daga sharrin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi tabbas shine shiryayye, wanda Allah ya batar baka samun wanda zai iya shirya gare shi. Ya ku musulmi, mu sani cewa Allah maɗaukin sarki bai shar'anta wani abu daga cikin hukunce-hukunce ba, ko kuma wata ibada daga cikin ibadoji, ko kuma ya hani daga wani abu wanda ya hana aikatawa ga bayansa, sai domin wata hikima ta musamman wadda Allah maɗaukin sarki ya sanya ya haka. Kuma sawa'un wannan hikimar ko mun santa ko kuma ba mu santa ba, Allah ya yi haka ne saboda shi ne mafi sanin abin da yake maslaha gare mu a matsayinmu na bayansa. Allah maɗaukin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani cewa, shin wanda ya halitta ba shi ne mafi cancantar ya san halittar nan ba? Don haka babu wanda ya san ɗan adam, abin da yake mai kyau ga ɗan adam, da wanda ya dace da rayuwar ɗan adam, da wanda yake bai dace ga rayuwarsa ba, face Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda haka mu sani cewa shi aikin haji a matsayinsa na ɗaya daga cikin rukunai na musulunci, an shar'anta shi domin wasu manya-manyan manufofi da hikimomi wanda yake Allah Tabaraka wa Ta'ala da kansa ya bayyana a cikin Alkur'ani mai girma. Sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yayi bayanin su. Yana daga cikin manya-manyan hikimomin da ya sanya Allah maɗaukin sarki ya shar'anta aikin haji domin tabbatar da kaɗaita Allah maɗaukin sarki a wajen bauta. Allah maɗaukin sarki tun asali lokacin da ya nuna ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wurin da yake za a gina ɗakin Ka'aba, ya ce lokacin da muka nuna ma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wurin gina ɗakin Ka'aba, Allah Tabaraka wa Ta'ala farkon abin da ya ce masa, ya ce kar ka haɗa ni da wani a wajen bauta, kar ka yi shirka da ni, sannan ka tsarkake wannan ɗaki nawa domin bayina masu yin ɗawafi da masu tsayuwa suna yin salloli da masu yin ruku'u suna sujada. Haka kuma a hadisi Jabir radiyallahu anhu ya hakaito sifar hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi harama, ya ɗaukaka sauti da tauhidi, ma'ana kalma ta kadaita Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya ce labbaik Allahumma labbaik, ya Allah na amsa kiranka, ya Ubangiji na amsa kiranka, na amsa kiranka, babu abokin tarayya a gare ka, tabbas dukkan godiya da ni'ima da mulki gabaki ɗaya naka ne, ba kada abokin tarayya ya Allah. Wannan ita ce ake ce ma talbiya, ita ce wato take na haji. Yadda za ka zama a matsayinka kamar misali jami'an tsaro a Najeriya ko soja, ka ji an fara abin nan, an fara yin national anthem, duk inda kake ko kai civilian ne sai ka ji cewa lalle akwai wani abu da ake wanda yake ya kamata ka natsu. Balle soja ko tafiya yake sai ya tsaya kyam domin mai biyayya ga take na ƙasa. To waɗannan manya-manyan kalmomi na tsarkake Allah da tabbatar da tauhidi su ne take na aikin haji. Ba abin da suke tabbatarwa sai mai kore shirka da Allah daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, da kuma yiwuwar samun wani mai haɗin gwiwa da shi tabaraka wa ta'ala a cikin bayansa gabaki ɗaya babu. Saboda haka ka shedinka a matsayinka na mahajjaci ko a matsayinka na musulmi daga yin shirka da Allah maɗaukin sarki. Ya ku musulmi, yana daga cikin manya-manyan hikimomin da suka sanya aka shar'anta haji domin ya zama cewa bayi sun bayyana buƙatuwarsu, kasancewansu fakirai mabukata zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda alhaji yana nisantar duk wani abu na ado da ƙawa da wani jin da wani shafe-shafe, musamman ga alhazai mata, yana sanya wani tufafi na harami Na harama, kuma yana ba da baya ga duniya da ƙawarta, yana kuma bayyana ƙasƙancinsa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da tsananin buƙatansa ga Allah maɗaukin sarki. Haka dai yake abin kuma yana fuskantar, yana gabatar da kanshi a cikin ayyukansa na haji a matsayin mai ƙanƙan da kai ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai neman rahamarsa, wanda yake gashi nan ya kwantar da kansa ga Allah maɗaukin sarki, ya miƙa wuya ba wata gardama ko kaɗan zuwa ga umarni da kuma hani na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin manya-manyan hikimomin da Allah maɗaukin sarki ya shar'anta haji domin tabbatar da takawa, ya zama cewa mutum ya samu takawa a cikin zuciyarsa a matsayinsa na majaci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku riƙi guzuri domin tafiyar ku na haji, amma mafi girman guzuri da za ku ɗauka shine guzuri na jin tsoron Allah. Allah ce ku ji tsoro na ya kuma abuta hankula. Sa'an nan yana daga cikin abin da ke tabbatar da takawa ga aikin haji nisantar duk abubuwan da aka haramta ma mahajjaci, abin da ake cewa mahazuratul ihram. Sa'an nan da biyayya ga karantarwa da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yadda ake yin haji tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa. Abubuwan da aka ce maka ka nisanta, kar ka sa kaza, kar ka rufe kanka, kar ka sa turare, kar ka yanke farce, kar ka abin nan kusanci iyali, kar ka kaza. Duka waɗannan abubuwan suna nuna nisantar su, yana nuna takawar da ke tare da mahajjaci shi ke sanya nisantarsa. Ya ko musulmi, yana daga cikin waɗannan manya-manyan hikimomi da Allah ya shar'anta haji domin tabbatar da ambaton Allah maɗaukin sarki. Koyaushe ya zama cewa bawa yana cikin ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce gagarumar manufan haji, kai ita ce ma manufan dukkan ayyuka na da'a, domin tabbatar da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, domin ba wata ibada da Allah maɗaukin sarki ya shar'anta face domin tabbatar da ambaton Allah maɗaukin sarki da tabbatar da cewa shi ne ya isa, shi ake mawa, shi ne abin bauta, shi ake neman rahamarsa, kuma shi ne kaɗai ya isa ya bayar. Sa'an nan wa babu wani abin da mutum zai iya kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala da shi fiye da me, fiye da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sai ya zama cewa shi zikiri ƙashin baya ne shi da ɓargo na ayyuka na ɗa'a, da kuma shi ne su ne gwalagwalai na ayyukan ibada a cikin rayuwar ɗan adam. Saboda haka kuma shi ne asasi na mafi yawa daga cikin ayyuka na farillai wanda Allah maɗaukin sarki ya shar'anta. Har Imam Ibn al-Qayyim yake cewa kai shi zikiri ma fa shine rai, shine ran da ɓargo da ƙashi da tsoka da manufar dukkan ibada da Allah maɗaukin sarki ya shar'anta, musamman shine ruhi na haji. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana, yana bayani akan muhimmancin zikiri a lokacin haji. Ya ambata a cikin ayoyin suratul Baqara da kuma wasu ayoyi na suratul Haji yadda zaka ga yana ta yawaita ambata ku ambaci Allah, ku ambaci Allah, ku ambaci Allah. Misali aya ta 197 8 zuwa 200, Allah ya ce idan kun kwararo daga Arafat ku ambaci Allah a mash'arar haram ma'aram ma'ana a Muzdalifa. Sa'annan ku ambace shi kamar yadda ya shiryar da ku, duk da yake kun kasance kafin haka kun kasance daga cikin waɗanda yake batattu. Sa'annan ku kwararo kamar yadda mutane suke kwararowa, sa'annan ku roƙi gafarar Allah madaukin sarki. Neman gafara ma yana daga cikin nau'i na mai na ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku sani cewa Allah mai gafara ne mai jin kai. Sa'annan Allah ya ce idan kun ƙare ayyukan ku na haji, ku ambaci Allah madaukin sarki kamar yadda kuke ambatan iyayenku ko fiye da yadda kuke ambatan su. Wannan haka Laraba suke yi a da can lokacin jahiliya, suna yi wannan aikin haji su zauna kowa ya dinga alfahari da iyayensa da giwane ne. To gabaki ɗaya wannan an share shi, ya zama ambatan Allah ya maye wannan, shine za a yi alfahari wajen ambatansa. Sa'annan Allah ya ci gaba da cewa ku ambace shi, ku ambaci Allah maɗaukin sarki cikin wasu kwanaki waɗanda yake ƙididdigaggu, ma'ana ayyamu tashrik kenan. Wanda ya gaggauta cikin kwanaki biyu, Allah ce babu laifi a kansa. Wanda ya jinkirta har zuwa kwanaki na uku, kwana na uku, shi ma babu laifi a kansa ga wanda ya ji tsoron Allah. Allah ce ku ji tsoro Allah kuma ku san cewa kuna zuwa gare shi za a tattara ku. A cikin suratul Hajj Allah madaukin sarki ya ambata aya ta 28 a cikin aya cewa ke ce ma Annabi Ibrahim, kayye kuwa Ga mutane domin yin haji za su zo maka ta kowane lungu na duniya, sa'an nan za su zo domin su halarci abubuwa na amfani a gare su na duniya da lahira, sa'an nan domin su ambaci sunan Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wasu kwanuka sanannu dangane da abin da Allah ya azurta su na daga dabbobin ni'ima. Allah ya ce ku ci daga gare su, sa'an nan ku ciyar da mabukata. To duk wanda ya yi nazari a cikin ayoyin Alkur'ani mai girma zai ga cewa Allah maɗaukin sarki ya yi ma alhazai wasiya da lizimtar zikiri a kowane mataki daga cikin matakan hajji. Allah ya yi umarni da yin zikiri a lokacin ɗaukar harama, ya yi umarni da zikiri a lokacin ɗawafi, ya yi umarni da zikiri shi kam cakundun kenan a ranar Arafa, ya yi amfani a zikiri a mash'ar haram al-Muzdalifa, ya umarni da zikiri a lokacin yanka hadaya, ya umarni da zikiri a kwanakin ayyamu tashrik, wanda ma musamman ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan kwanaki ne guda uku da an ware su domin ci da sha da ambaton Allah madaukin sarki, an haramta yin azumi a cikin su. Ambaton Allah kawai ake so bayan Allah su dukufa suna yi a cikin waɗannan kwanaki. Duka wannan ya nuna maka manufar haji shine tabbatar da cewa kai a matsayinka na bawa baka mance da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. To wannan lalle lalle sai alhazai sun yi hankali ƙwarai da gaske, domin zaka ga cewa gungu gungu na alhazai a mafi yawan wurare za ga cewa gungu ne na hira, gungu ne na tattauna abubuwan da ba masu amfani ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Saboda haka lallai idan ana so a cimma wannan manufa, to lallai sai an jajirce, sai kuma mutum ya nemi ya kaɗaita, musamman waɗanda ba su san shi ba, balle ma har su sa shi wata surutai waɗanda yake ma ba su dace ba. Kai haka dai lokacin jifar jamrori an yi umarni a ambacin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kai wannan dai shine makasudi na wannan gagarumin aiki na haji. Sa'an nan kai ba a ma shar'anta yin hajjin ba da sauran ayyukan da ke tattare da shi ba sai domin tabbatar da ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. A hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani cewa an shar'anta yin dawafi, ma'ana zagaye kewaye ɗakin Allah madaukin sarki, da sa'ayi, ma'ana tafiya tsakanin Safa da Marwa, da jifar jamrori, ba dan komai aka shar'anta su ba sai domin tabbatar da tunawa da Allah Tabaraka wa ta'ala da tsarkake shi da yi masa ibada kamar yadda ya dace. Ya ku musulmai, yana daga cikin manya-manyan hikimomin da yasa aka shar'anta haji shine mai tsarkake rai daga datti na zunubi, datti na shirka, datti na laifuka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku sani cewa shi hajji ana yin sa a cikin wasu watanni sanannu. Da saboda haka duk wanda ya farlanta ma kansa haji ta hanyar ɗaukar harama, to ya sani cewa ga sharadi: babu kusantar iyali, babu wasu maganganu na abin nan na alfasha, babu fasikanci, babu jayayya, balle ai fada ko ai dambe ko ai zage-zage a cikin haji. Allah ya ce duk abin da kuka aikata na alkhairi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya san da su. Sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya bayyana sakamakon wanda yayi aiki da karantarwar wannan aya, yake cewa duk wanda yayi haji bai kusanci iyali ba, bai yi ayyuka na alfasha ba, bai yi fasikanci ba, bai fadace fadace ba da ire-iren waɗannan abubuwan, to zai dawo ƙasansa an wanke shi daga zunubi kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Allah sanya mu dace. Ya koyan uwa, yana daga cikin manufofin haji cewa yana tuna ma bayi da ranar alkiyama da tsayuwa gaba ga Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar tashi alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu mafita, domin waɗannan manya-manyan wurare na ayyukan ibada da ake cewa mashaa'ir suna tattara al'ummomi waɗanda yake Allah kaɗai ya san iyakansu a cikin kaya iri ɗaya, suna masu buɗaɗɗen kai, ma'ana babu hula, musamman mazajensu, kowa yana mai karɓa kiran Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan irin matsayin wanda yake ga mutane nan a zube a tare a wuri guda, kawai ba komai suke nema ba sai rahmar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yana kama da irin matsayi irin na tashin alkiyama, ranar da bayi za su tsaya gaba ga Allah Tabaraka wa ta'ala a wuri guda, babu takalma, suna babu kaciya, ga sunan a tsirace, babu wanda ke da takalmi, ga sunan kowa yana cikin tsoro, yana cikin fargaba, me zai same shi, menene zai samu, zai samu tsira ko ba zai samu tsira ba. Saboda haka wannan babbar karantarwa ce da hajji yake karantarwa, wanda yake ya kamata kowane mahajjaci ya samu irin wannan tasirin a cikin zuciyarsa. Sa'an nan Wannan kuma yana aikawa da fargaba da tsoro da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala da ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah da tsarkake shi a cikin ayyukansa na ibada. Yana daga cikin hikimomin da aka shar'anta haji, wato yana nuna ma bayi wato daidaito na hakika, domin haji yana tattara, yana ruguza duk wani bambance-bambance da ke tsakanin al'umma, saboda ga mutane nan fululu masu wadata da waɗanda yake talakawa, ga sunan jinsi daban-daban, ƙasashe daban-daban, launi daban-daban, mazansu da matansu, shugabanni da waɗanda ake shugabanta, da waɗanda yake sarakuna, da masu kuɗi da wane ne, kowa ga baki ɗaya sun fuskanci Ubangiji tabaraka wa ta'ala ɗaya a cikin tufafi iri ɗaya, suna aiki iri ɗaya, a wuri guda ɗaya, a lokaci ɗaya. Babu wani mai bambanci wanda za a ce ai kai tunda kai gwamna ne bari jifanka sai gobe, bari ɗawafinka in ka dawo Najeriya ma babu komai, ka je ka yanka shi kenan. A'a, kowa an ɗora mai dole sai yayi wannan aikin kamar yadda yake talaka wanda yake bai da kokobo an biya mashi, haka gwamna zai yi, haka su mai sarauta kaza zai yi. Wannan yana tabbatar da mai kaɗaitakar Ubangiji tabaraka wa ta'ala da daidaiton mu gaban Allah madaukin sarki, cewa babu wanda ya fi wani a gaban Allah sai wanda ya fi wani daraja wajen takawa. Allah ya ba mu takawa. Sa'an nan aikin haji yana bayyana gagarumar abin nan godiya ga bawa yake ma Allah Tabaraka wa ta'ala na ni'ima da ya masa na dukiya da kuma lafiya. Domin me? Duk yadda ka kai ga aikin haji, duk yadda ka kai ga gatanci, to sai ka ji cewa jikinka ya yi tsami, musamman dai yadda abubuwa suke tafiya. Duk da yake abubuwa kullum ana ƙoƙarin sauƙaƙawa, amma dai lalle lalle sai mutum jikinsa ya gaya masa, sa'an nan sai aljihunsa ya gaya mashi. To duka wannan mutum yana yin haka ba tare da jin komai ba. Kowace irin wahala ya sai mutum ya tunani, ya fatan cewa baɗi ma Allah ya bashi dama ya koma. Ko nawa ya kashe, an kashe miliyan 8 abin nan a shekarar bara, bana ma haka da ɗoriya, ko da zai karu akan haka, musulmi suna nan cikin farin ciki wanda yake hali zai bayar. Wannan yana nuna godiyarka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah madaukin sarki ya ƙara mana lafiya, da Allah kuma ya ƙara mana buɗi, kuma Allah madaukin sarki ya ba musulmi gabaki ɗaya ikon sauke wannan farali. Ya kai mahajjaci, ka yi tunani dangane da waɗannan hikimomi da aka ambata, kuma ka yi ƙoƙari ka jajirce ka tabbatar da cewa ka same su, ka haƙaƙa su domin hajji ma tasiri tasiri irin wanda ake so. Sa'an nan ka amfani da daman da Allah maɗaukin sarki ya baka na yin aikin haji domin yin tuba ga Allah maɗaukin sarki, da yi ma kanka addu'a, da iyayenka da iyalanka da musulmai ga baki ɗaya, da wannan ƙasa tamu Najeriya, domin samun aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma samun tawfiki ga abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Allah maɗaukin sarki ya yarda da mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gafara. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya karɓi ayyukan mu na ibada.